To fa, shin kun taɓa jin labarin ɗan wasan da ya ci kyautan Ballon d'Or ba tare da ya taka kafan shi ba, ya je filin buga wasa ba? Baltazar, ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya wanda duniya ta bashi kyautan Ballon d'Or a cikin shekara ta 2024. Kafin wannan labari, mun samu labarin cewa biyu daga cikin ƙasashen ƙungiyar AES, Niger, Mali, Burkina Faso, sun tura jakadodinsu a ƙasar Rasha domin su je su ci gaba da aiki da kuma wanzar da zaman lafiya a ko'ina idan suka je. Ƙasar Niger ta tura nata ambassador kamar yadda kuke gani, gashi nan a lokacin da ya je, ga kuma a lokacin da ya muƙa ma Putin, shugaban ƙasar Rasha, takardar shi ta cewa shi jakada ne wanda Niger ta turo, kuma ya je ne domin ya ci gaba da aiki gadan-gadan. Ita ma ƙasar Burkina Faso ta tura nata jakada, ga inda ya je miƙa ma Putin takardar shi na cewa shi jakada ne na ƙasar Burkina Faso, ga kuma inda aka tsaya aka yi selfie. Sun je ne za su ci gaba da aiki gadan-gadan kamar yadda ya kamata su gudanar da shi. A hali yanzu akwai ƙasashe da dama waɗanda suke buƙatar su ƙulla alaƙa tsakaninsu da ƙasar Rasha, musamman ma ƙasashe na Afirka, saboda taimakon da suke ganin cewa ƙasar Rasha tana ba Afirka da kuma gudunmuwa. Wannan kenan. Daga nan sai mu zagaya mu je a ƙasar Amerika. A daidai wannan wuri ina so in yi wani magana. Duk lokacin da Allah ya ce zaka kai a duniya, duk abin da ake so a maka, ba abin da zai taɓa faruwa da kai sai ka kai. Idan ba ku manta ba, wannan da kuke gani shi ake ce ma Trump. Ban iya sunan shi ba na farko, ko Donald Trump ko kuma yaya ne dai, za ku iya rubuta mana domin in koya. A kwanakin baya an yi ƙoƙarin a kashe shi a ƙasar Amerika har sau uku ko sau biyu ne idan ban manta ba. Na farko ma har halbin shi aka inda aka same shi da kunnen shi. Allah ya kare shi. To yau kuma ya tashi ya waye gari da cewa ya lashe zaɓe da aka yi a ƙasar Amerika. Yau shine a zaman shugaban ƙasa. Nan da watanni kaɗan masu zuwa za a zo a rantsar da shi ya kasance shine shugaban ƙasa. Don haka duk abin da ka sa gaba a ranka, ka ci gaba da ƙoƙarin yin shi. Idan kana da rabon zaka kai, to Allah na sama kaɗai ne zai hana ka kai ko kuma zai sa ka kai, ba wanda zai hana ka. A hali yanzu dai ƙasashe da dama na duniya suna ta ƙoƙarin taya Trump murna cewa ya kasance shine shugaban ƙasa a ƙasar Amerika. Kamar yadda kuke gani da idanuwanku, gashi nan Kamala Harris ta zo tana taya Trump murna cewa ya kasance shine shugaban ƙasa na Amerika. Nan da wasu 'yan watanni masu zuwa za a zo a rantsar da shi ya kasance shine shugaban ƙasa na Amerika. To fa, daga nan sai mu dawo labarin ɗan Tabashir wanda duniya ta bashi kyautar karramawa ta Ballon d'Or. An ga an zo ba da kyautar Ballon d'Or, ba a ba Messi ba, ba a ba Ronaldo ba, ba a ba manya-manyan 'yan wasan ƙwallon ƙafa ba irin waɗanda ake ganin da ana ba su ba, sai aka ɗauko aka ba wannan yaro. Mutane da dama sun ce da lauje cikin naɗe. Inda ko a ƙarshe-ƙarshen watan Oktoba na shekara ta 2024 aka ga ko inda laujin cikin naɗi ya dosa, inda muke ganin cewa Baltazar duniya ta riga da ta ɗauki kyautar Ballon d'Or ta bashi ba tare da ya je ya yi wata hidima ba ko kuma ya buga ƙwallo a filin wasa ba, amma an ɗauki Ballon d'Or an bashi. Kamar yadda muka samu labari, Baltazar wanda aka fi sani da Bilo yana da kimanin shekara 54, yana da mata ɗaya, yana da kuma yara guda kimanin shida. Ba za na ɗora abin da ya shafi iyalin shi ba, har da dai shi ma dai ya je ya ɗora na wasu. To ni dai ba za na ɗora ba, kusan ma ba zan ɗora hoton kowa ba, nashi kaɗai ne zan in ɗora. Mu je zuwa cikin bayanin mu. Baltazar da kuke gani wani mutum ne wanda yake da matsayi a cikin gwamnati ta ƙasar su ta Gine. Kusan yana da ɗaya daga cikin waɗanda suke kula da ɓangaren abin da ya shafi kuɗi, tattalin arziki na wannan ƙasa tasu ta Gine. Dalilin da ya sa ma har asirin shi ya tonu na waɗannan bidiyoyi da suka fito shine kamar haka: ana zargin shi da badaka ko kuma badakala da wasu manyan kuɗaɗe, inda waɗannan jami'an yaƙi da cin hanci da rashawa na ƙasar su ta cewa Gine suka haura a gidan Baltaza domin su je su yi bincike, su tabbatar da hujja ko kuma shaidu na abin da ake zargin shi da shi na badaka da wasu kuɗi. To a nan ne fa allura ta tono galma, inda aka yi kan karo da wani CD na wanda yake ɗauke da bidiyoyi kimanin wajen 400 na mata, tsakanin waɗanda suke da matan aure da 'yan mata da dai abin da shafi haka, manya-manyan mata ma, ba irin wai su wancan naka ba. Wasu yana lalata da su a cikin ofis ɗin shi, wasu yana lalata da su a cikin bakin ruwa, wasu yana lalata da su a dai ababe da dama waɗanda suka shafi haka. Kuma kamar yadda bidiyon suka bayyana, kowace wacce ake wannan lalatan da ita, kamar bidiyon da ake yi a sananta, kamar mata ba da haɗin kai. Mutane da dama sun ce tabbas Baltaza zai fuskanci hukunci mai tsanani akan wannan ƙasa tasu, saboda an tarar da akwai inda ya bidiyo yana lalata da wata kusa da tutan ƙasan. Hakan kaɗai ya nuna cewa ɓata daraja da kuma kima na wannan ƙasa tasu. Don haka a ƙarƙashin wannan abun dole ne ya fuskanci hukunci mai tsanani bayan sauran ababe da suke fama. Kaɗan daga cikin bidiyoyin da suka ƙara jaza mu Baltaza matsala su ne kamar haka. Akwai wata mata da take da kusanci da shugaban ƙasa, kamar ya ce da ɗan uwan shugaban ƙasa. Akwai kuma matar babban darakta na ƙasa tasufa. Akwai Kai dai ababe da dama waɗanda dai ba a son ji dai, da kuma cikin ma'aikatan ƙasar tasu ta Gine kusan ma'aikata guda 20 duk ya riga da ya yi lalata da su, kuma ya yi bidiyo, ya yi arstire, ya tura. Dan shi Hassan Makeup da cikin shiriri ta shi da haukan shi yana ma 'yan mata masu yin update nasiha cewa ku ringa rufe huska, ku ringa kashe wuta, ku ringa yin ababe da dama waɗanda dai za ku suturta kanku. Idan ma ba za ku ji tsoron Allah ba, to ku ji tsoron wannan kunyan ma ta duniya, ita ma kanta ma kunya ce balle ta wajen Allah. Mu dai sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. A hali yanzu dai Baltaza yana can a riƙe gidan maza, wanda dai yana nan yana karɓar tugumomi da dama waɗanda ake mishi. Kamar yadda rahoto yake zo muna, ɗaya daga cikin matan da aka yi waɗannan bidiyoyi na lalata da su, kuma wacce ta fi yin babban update ma, kusan ma ta riga da dai ta kashe kanta, kamar yadda muke samun labari, gashi nan kuna gani, ta riga da ta kashe kanta. Al'amari sai dai mu ce Allah ƙara nauyin ƙasa, lamari dai ba daɗi, saboda duk wanda ya riga da ya kashe kanshi to ya gaggauta ma kanshi abin da Allah bai gaggauta mai ba. A hali yanzu kamar yadda muke samun labari cewa a ƙasar Gine duk wasu ma'aikatu na gwamnati ana nan ana ta ƙoƙarin a sa a dasa kyamarori domin a tabbatar da cewa ba a cin zarafi da kuma cin mutuncin 'yan mata. Don haka a ƙarshe yanzu abin da za mu dawo mu yi magana shine akan shi kamar haka. Bidiyoyi abin da Baltaza ya yi, kimanin bidiyo 400 na lalata da mata, mutane sai suka ga cewa ya cancanta a ɗauki kyautar Ballon d'Or wadda ake ba manya-manyan 'yan wasan ƙwallon ƙafa a duniya, a ɗauki wannan kyauta a bashi. Shin kuna ganin cewa Baltaza ya cancanci wannan kyauta a wannan shekara ta 2024 ko bai cancanta ba? Idan ya cancanta, ku rubuta muna a cikin comment. Idan bai cancanta ba ma, haka zalika ku rubuta muna mu ga ra'ayinku. Muna fatan Allah ka rufa muna asiri. Allah, laifuffukan da muke yi a ɓoye da zahiri da dai sauransu, Allah ka rufa muna asiri. Dan shi muke kowane lokaci muke riƙe addu'a kamar haka: Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna, Allahumma stur uyubana, Allahumma stur uyubana, Allahumma stur uyubana. Dan haka na ba ku sata amsa, 'yan uwana. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu.